Da mai kama ake yin kota. Hausawa suka ce mai kamar zuwa kan aika. Jibir nan nagin katafaren kamfanin shirya fina-finan Hausan nan, wato TJ Multipurpose Concept, ya zo muku da wani sabon al'amari ta fuskar ƙayata bikin gimbiya ta ɗara sarauniya. TJ Multipurpose Concept ya shirya tsab don samar muku da ɗakunan tarurruka, biki ko suna ko wata buƙata ta musamman. Ba iya nan suka tsaya ba, sukan samar da kayan ƙawata gurin biki don jin daɗin angwaye da amare. Kama daga adon ɗakin taron, abincin biki irin na alfarma. Baya da haka, TJ Multipurpose Concept sukan yin ƙayatattun waƙoƙin biki mai ɗauke da sunayen ango da amarya, abokai, ƙawaye da sauran dangi daga bakin kowane irin mawaƙi ko mawaƙiyar da kuke buƙata. TJ Multipurpose Concept suna da wurin kwalliya, amarya ki zama ziƙeƙiyar zaibar da ta ɗara zinariya haske. Kwalliyar amare kama daga irin su kitso, gyaran jiki, ƙunshi, dilka da halawa, game da kayan fitar bikin angwaye da amare. Kama daga ankon 'yan matan amarya da abokanan ango, duka a TJ Multipurpose Concept. Hatta ɓangaren kalandun aure, memo, key holder, jakunkuna, game da suturu masu ɗauke da hoton ango da amarya. Bugu da ƙari, TJ Multipurpose Concept suna da kyamarori don ɗaukar hoto ko video coverage, kayan sauti game da manyan fitilu don ƙawata kowane irin taro. TJ Multipurpose Concept suna nan a Sky Memorial Complex, daura da bankin Unity, akan titin Gidan Zu da ke Kano. Ko ka tuntuɓe mu akan namban waya kai tsaye 08104200200 ko kuma 07069641208 ko kuma 08035777104. Kai dai tuna da sunan kamfanin TJ Multipurpose Concept, ruwa baka da maki.
Hajiya, ai ban da canji.
To yanzu ya za mu kenan? Ina zuwa.
Wallahi Hajiya, ban daɗe da fara aikin nan ba, ya zani?
To yanzu ina zuwa, bari in shiga ciki sai in kama ₦100 ko?
To ka aje mana Hajiya, ki shigo ki.
Bari zan shiga.
Za ki same ni Hajiya, ba gudu zan ba.
A bari in shiga.
To. Okay, nan zaki. Hey!
Wai kai na ne?
Kai dai kawai ka rinka lissafawa.
Eh, guda biyar taka. Ina nan na lissafi nake. Guda biyar taka.
Eh, riba ne. Ba shi hanji.
Eh, a'a.
Iya cikin kowa.
Ranar nan da ka zo da jakin mai gidan kuma da aka cinye a nan, ai baka ban kuɗin ba.
Ga hawan ka
Wa hankalati walurati wani ya je Kano ne ba. Hankalin ku nan fa. Kuɗin sigari. Kuɗin sigari.
Yawwa. To ya labari?
To da me ka zo?
Alquran nace yau ina da mai tare ga arha. Nace ina da mai tare ga arha.
Yawa na wan.
Idan sana'a aka zo yi, a zauna a yi sana'a.
Allah ko? To ni magashi.
Allah kai.
Allah wallahi.
Ni kuma ni ne shaidau. Ni ne shaidau.
Ba ba gani.
Eh.
Ai mun turancin keken nan.
A'a, ka tambaye shi da gaske ike.
Da gaske kake yi ko a'a ka zo da wata tatsuniya ne?
Abokin wasa ne kai?
Wannan gaskiya ne.
Ai gaskiya ne Allah.
Ga kare ga kura. Eh.
Ai mun turancin sa.
A'a, tsaya.
Matsoraci ba ya zama gwani ko wane ne. Eh, kaman kai filin wannan sararin wannan baka san wasa ba in ka
Abin da nake so da ku.
To.
Na sa gonar kakana na gangare.
Wacce mai marken na ciki?
Yawwa!
Kuma na san gonar.
Kadada nawa ne a ciki?
Ai ba gona ce fa, iya gona eka ce, iya eka ta kai kadada 13.
Ita ce babbar gona.
Har gurin da ake dankali na ba muna zuwa da kai ba? Ni ne shaida na gaya ma.
Katuwar gona ce ba.
Wallahi.
Allah.
Na yadda. Na yadda.
Na san gona.
Wallahi, wallahi, wallahi ka ban mamaki.
Ai babbar gona ce.
Har in faɗi magana kai tunanin cewar zan ma ƙarya.
Kai ɗin banza.
Ayo, littafi ne kai?
In faɗi magana kai tunanin cewar zan ma ƙarya.
Raja.
Shi da ba littafi ba?
To kai ina bin ka kuɗi ba.
Tura yaƙin nan fa ba fa dole.
Ba ka biya.
Mai labari. Muje, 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 muje.
Bankara guda.
To fa caca ba ƙarya ba ce. Ka gaya masa.
Ai ni ina nanata. Ka san ni na toni ne. Har gonarsa waccan da suke dankali ba wacce ban sani. Ayya, take na Madina. Alhajin Allah.
Waje.
Har kama da nisa kare.
Ta.
Alƙur'an ba zan ci mushe ba.
A'a, ni yau duk tsarabe-tsaraben da ka zo min da shi zan ɗauka.
Wayenka?
Dole sai an yanka.
Wayenka?
A'a, kana da gaskiya, amma ka san da yake mugu ne ko duba ka gani.
A ba zan ci mushe.
Duba ka gani. Ai caca ba ƙarya ba ce, ni inda na gode wa Allah kenan.
Eh, kullum kana gode.
Kawai. Salin alin karatun fatara.
Yawwa. To kaga yanda za a yi katin kenan.
Daidai da daidai.
Kayanka.
To kaga ɗan da ya iya kati kwalam. Ko da safe ne za ka yi katin kwalam.
Go. Duba ka gani.
Ai mano bokal ne. Yawa.
Je mana.
A tafi sha'ani. Ai sha'ani dan birni ya cuci na ƙauye.
Kai. Da kai muke katin nan ne? Da kai muke katin nan ko da shi?
Allah ya baka.
Kaga zan fa ya ɗauke mashin ɗina ni ban tafiya.
Allah ya baka.
Ba na kuna ku muku.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Kar ai haka, kai kuma kai ka ƙara yin magana.
San ce ba na yi. Alƙur'an sai ce ba na yi. To a sake lale, a sake lale.
Sake lale.
A sake lale. A sake lale.
Ka san mu ni duk ya fanni ka san magoyin bayan ka ne.
Abokina Ina da magana.
Magoyin ne gaba ɗaya.
Abokina Wuru ba naka ba ne.
A sake lale, a sake lale. Ayo, ai kai ne kana neman kwaɗa baki.
Kada fa ka manta ni an bar ishafa wa kai.
Wannan gaskiya ne.
Ha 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 ha.
Duk abin da za a yi kuma a yi gaskiya. Eh,
Dalla dalla kenan.
Wasan manya ba.
Ai kaga ɗan da ya iya kati kwalam. Ai da rana ma za ya katin kwalam.
Amma kuma gaba da gabanta.
Eh,
Ga ana duba sigari. Sai dai a duba.
Wannan da zai je gidan biredi, wallahi ɗauka za a kai ne gidan. Ke sha bubule mu kake da hayaki. Ba, kai, kada la gafara da Allah.
Mu je wasa.
Ehe.
Na ji sarki ya ce za a wo zakka.
Ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, gudun magana.
Dare na yi, dare na,
Wannan dare na kawanya kawanya. Yara sun gani.
Mu je, mu je, mu je, ke ka, ke ka.
Kai muke jira fa.
Ke ka.
Dare na yi, dare. Dare na.
Na karɓa.
Sarki ya hau sadaka da karuwa.
Sarki ya hau kansa.
A yi magani.
Ko tusa za ta hura wuta?
A dai buga mu gani.
Matar tana hannuna.
A zo kai daga dan Allah kuma da adalci. Ba shi da adalci Allah. Abokina.
Ashe ana mutuwa ma a dawo kenan.
Ke shiga Allah kam ya kai.
Allah ba ƙarya ba. In kana da wani bayani ka yi, amma caca ba ƙarya ba ce.
Dama gaskiya wallahi keken na matata ne. Wallahi na matata ne.
Ai ko sai dai ta sake ka.
Dan Allah.
Wallahi sai dai ta sake ka.
Kaga babana. Allah tuwa ne.
Ina daushe.
Na'am. Ni fa ba ƙaramin burge ni kake.
Allah. Kai ina da mai saye ga araha.
Kan gaban ragajan.
Ina da mai saye ga araha.
Ina zuwa. Ciro mun.
Ina zuwa. Da Allah ku saurara.
Ina zuwa.
Idan da mai magana
Musu biya taya ta. Zaka ciro musu biya taya ta. Daya. Wannan fitilar ni na sa ba da shi izo ba. Kowa ya san kekunan nan ba su zuwa da wannan.
Amma safaya ta ya da shi ta zo.
A safiya ta ni da ni ci a roki ina roƙon arziki a cire musu safiya ta dan Allah.
To ka ci darajar mai daraja.
Ina da mai saye ga araha. Ina da mai saye ga araha. Ya wani lallami na kwantar taya.
Kuma taya Allah mutuwa.
Ku yi haƙuri a bai ta. Ai mu wannan harka sai daɗi. Kaga daga nan sai gaban mai
Zo ina ba ki da screwdriver.
Ga ni da ita kuma.
Zo mi turancin kan fitilar nan da kai.
Kuɗi za su ƙare.
A'a dakata, ni fa mai arziki ne, shi kuma mai arziki ko kwara zai ya sai da ruwa.
Ya sai da ruwa.
Eh mai turancin kan fitilar nan da Allah.
Ba ni ba na aran dan wani abu na. Mai arziki kuma yana musu ne?
Ba fa tsiya kake.
Ba ni ba tsiya nake ba. Ngo. Karbi.
Karɓi. To a sa baka ya fara ta.
A'a bi shi a hankali.
Dora wani abu.
A'a idan baka kaga in baka yarda ba zo mu zauna ka yi ta kan fitila. Yaya ka gani?
A dai dora min wani abu.
Kuma ni abin da na gani ai ka fi ƙarfin kan fitila kai da kake da mashin. Kaga wannan fa alfarma ce kai.
A dora wani abu.
Alfarma ce kai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. A'a. Malam. Mashin ta sake lalacewa ne?
Wallahi abu. Ina rasa ma fa abin da zan ci miki. Kin ga tun da na fita gidan nan da safe? Keken nan yake ta bani matsala daga wannan sai wancan, daga wannan sai wancan. Kuɗin ɗan cinikin da ne kaf ya ƙare akan babur ɗin. Na ranci kuɗin mutane kama daga mai safaya da kayan gyara da kanikawa. Wallahi duk sun shige cikin babur ɗin.
To, Malam, in dai a daidaita saunan za ta ɗaura maka hawan jini, ai gwanda a saida ta. In an gama gyarawa sai a saida ta sai a siya wata ko?
To amma idan ma za a sayar abu, me zai hana ba za ki ɗan kawo wani abu a gyaran keken nan ba? Idan aka gyara ya koma zanzan, to in muka samu sai a buga masa, za ta fi daraja in ta koma zanzan ɗinta.
Shikenan. Allah ya kyauta.
Amin amin. Kin gani abu. Ina kuka da kika bani da safe? Kofi ɗaya kina tsaya ka sha ina to tun wannan kukan shi ne a ciki na har yanzu ban ci komai ba.
Allah ya kyauta. Dama kuwa wata shinkafa na dafa. Na dafa ba zan dafa ba haka na tashi na dafa shi saboda ni kaɗai ne a gidan. Na dafa gashi dai akwai saura. Bari in kawo maka.
Za ta yi amfani. Za ta yi amfani.
Ha. To, ita kuma tayin. Wai kai yanzu dan kar a ɗauke mashin ne shine ka ciro kafa ɗaya?
Eh, haka ne.
A'a. Ai duk dai da haka mai son kayan ka yafi ka dabara. Wanda ya niyan ɗauka kam ai.
Ai da kin bata ma a fili ko?
A'a, yanzu yara suna shigowa daga makwabta ya suna gare gare da shi.
Gaskiya ne.
Da shi nan dai.
Da kiya so duk yadda haka dai yayi yayi.
Na'am.
Nace yayi aje ta nan din.
Na saka. Bari in kawo maka abu.
Kawo ayi a kawo. Allahu akbar. Yake kawo yi ga Zainabu Abu mai tagwayen suna jim jim gam gam jim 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 jim. Kai Zainabu Abu mai tagwayen. Yi maza ki ɗibo shinkafa. Zainabu Abu.
Ko kuwa? Ya kaji? Bari ma in ja hamburan kaji. Ya kaji? Ya? To kaji in gaya ma. Ya kaji?
Sai na je da kamar mota, kamar mota.
To abokina, ita rayuwar nan dai guda ɗaya ce.
Wallahi tak.
Ko kuwa?
Eh, wallahi.
Na ji daɗi da na same ka a gida.
Eh, na nake zuwa. Ina kullum ina nan.
To ai duk wannan matsalar ni ina tunanin kai ka haifa wa kanka.
Eh.
Ka taho sana'an nan tamu kullum sai hamma kake.
Caca wai?
Iya.
A kai haba dan caca gwamman sata.
To caca ƙarya ce?
Ƙarya ce.
Sata?
Eh, ƙwarai kuwa, gwamman sata. Ga dahir aka ce rana dubu ta ɓarawo.
Rana ɗaya fa?
Ta mai kaya.
To duk ran da kwara wannan ranar guda ɗaya ta zo sai ka gwammace caca.
To kuma in Allah ya sa dai kan ka san abin da kake yi, ko ƙwallo a kai ka ko gurin bala DPO a kai ka, ai ka san abin da zaka ka fita kanka.
Wani bala DPO kuma?
Bala DPO wannan sanda. Ka ji kanan nonon shi. Inspector.
To ni duk ba wannan ba. Abin da nake son ka da shi. Kaga wannan?
Eh.
Jiya na ciyo shi.
A cacar?
Eh, yau caca ƙarya ce?
A ba, eh, ƙarya ce wallahi.
Ƙarya ce?
Wallahi wallahi ƙarya.
To zuwa ne da arziki dama wajen ka in taimake ka da mashin ɗin nan ka riƙa neman abinci, amma tun da ƙarya ce.
Ba ƙarya ba ce wallahi abokina.
Caca ba ƙarya ba ce.
Ta biyo ta ba? Yana ta biyo ta ba ƙarya ba ce.
To.
Wallahi ba ƙarya ba ce.
To ka san ni masoyi ne.
Ni zan gaya wani.
Yawwa, ina cin mashin ɗin nan jiya a caca, kai ka faɗo min a rai.
Ji a ranka.
Gashi nan.
La hawla wala
Ka yi ƙoƙari ka rinka haɗa min balas.
Ka ce
kullum 2000.
Ka ce kullum ka ji alert.
Alert kuma?
Yi mana.
A ni me haɗa da wani alert?
To ba buɗe account nan zaka yi ba, sai dai kawai ka ringa jin alert.
Allah.
Allah kuwa.
Ya ƙara alert ɗin take ne?
To aka san kala kala ne, akwai ƙyaran ƙyas, sannan akwai dum.
Yawwa! Ita nake so in ji.
Cikin ka zaka dinga jin dum.
Yau a cikin kaina kuma?
Eh, wai shi wai ka sa wayar.
To.
Sai ka ji dum. Ka ji ka ji tsit dim.
To ni yanzu A da Allah fa.
Allah ku alan kenan. Ha tab ijan.
Ni ka san
Yanzu akwai Tukur ma'aikacin banki ne.
To.
Banki na Arewa.
Eh.
Unity Bank. Ina jefa kuɗi sai ka je kirin kin in ala kenan. Kai ko naka ala na zan Kai da yake mai arziki ne.
A da Ni da yake ni mai arziki Mai kayan ne ni.
Sai in ce Tukur wannan mai kayan ne, sa masa dum.
Yawwa.
Kawai wallahi.
In koma gefe in ji
Wallahi Alquran ka Madalla.
Kurum. Bari in wuce.
Na gode abokina. Ai ko zaka ji dum wallahi tallahi. Yanzu Allah ya bazu zumunci. Kai. Illa. Yanzu abin da za a yi, gwaran zan tafi. Alƙur'an gwaran cajin mai dan in gwada shi in ji yaya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Allah ke gari. Ai jama'a.
Wallahi an dai karya dai kan gaba. Ni ma wallahi yanzu nake so in kira ki in shaida miki, in miki albishir mai daɗi akan matata. To Allah ya yi. Allah ya cika mana burinmu, na saki matata Zainabu Abu saboda mai auren da ke ba.
Idan har da gaske kake yi, kada ka wuce kwana 2 ka zo mu kashe magana, domin akwai waɗanda nake da muradin aure suna nan suna jira na. To ba komai, na gode.
In ma dai butulci za a ce, to wallahi sai dai a faɗa. In dai sakin Zainabu shine butulci a tunanin jama'a, to wallahi sai dai a ce na yi butulci. Yawwa, domin dai ni dai ba zan yi mutu haka a banza ba. Ba zan bar wannan gara ɓasa. Allahu akbar. Ayya Allah ya bar mu tare. Kai. Wayo Allah da.
Dan Allah dan Annabi malam. Na soye ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan wani abu na maka malam ka sanar da ni mana. Ka sanar da ni dan Allah.
Kinga, ni fa babu abin da kika yi min, kiji na gaya miki. Kawai dai kaddara ce ta zo, na kuma riga na furta kalmar nan ta saki. Saboda haka yi haƙuri, abu.
Malam ban cancanci haka a wajen ka ba. Malam kar ka mun wannan sakayen dan Allah dan Annabi dan Allah. Dan Allah malam.
Abu. Babu abin da kika yi min. Na gaya miki ni dai haka kawai muna zaman nan na aure da ki. Wani lokaci haka idan na rufe ido na haka sai riƙa jin ana juwa da ni, ana wana na, ana juya ni cikin wata katuwar mota haka. Zan ce, "Ah, wannan wata irin aure ne wannan?" Can an jima wata nan kuma sai in ganin a'a wani katotan falo ne haka mai kujeru ga fili haka, sai in firgita firgici, wani irin aure ne wannan haka? Na ce a'a, ni idan haka ne garin mu a sawwaƙe wa juna, ki yi haƙuri. Eh, kama gaban kin kama na.
Malam, malam kar ka mun butulci malam dan Allah. Wallahi za a man dariya dan Allah ka yi haƙuri dan Allah.
Illallah. Wai ke ba musulma bace? Ba ki da kaddara ba ne? An ce Allah ne ya kaddaro abin amma ki kasa ɗauka?
Na yadda da shi mana, amma wannan ba kaddara ba ne malam, cin mutunci ne da cin amana, wallahi ba kaddara ba ce wannan.
Abu, ni da saki dai na riga na shi. Gida kuma da ke gidanki ne, zan tattara inawa inawa in ƙara gaba ko hankalinki ya ɗauke da kai. Ne kuma kai ni ban ce zan zauna in yi ta kaba gidanki ba, ballanta ne ki ce a'a kina gani na ma a gidan ko zan riƙa tada miki da hankali.
Malam abu ce ba, abu ce ba, ni ce a gaban ka malam.
Eh, abin ce mana. Kar ki zama abu mahaukaciya mana. Ana miki kaddara kina abin nan kina abin ga. Ki tattara, akwai kaya na riga na tattara. Zan nemi mai baro in dawo dan abin in kin ga wani abu nawan kika san ban ɗauka ba ki saka min kaya na ciki.
Malam.
A kai kar ba ki tona min asiri ba. Kar ba ki ji makota.
Ko kana gaban gida?
Kasa kasa. Aba.
Allahumma ajirni fi masifati. Ajirni fi
Haba da Allah, ni kar ka ƙara damuna.
Ai wallahi tallahi na faɗa ko ai gaskiya ne. Ai ajiya ni fa yanzu ba tsoron ki nake ji ba. Wallahi wallahi ai kawai ina abu alquran ba mutunci. Kashe ni zaki yaushe kuma eh wallahi tallahi kin ci amana ta, ke azzalima ce, macuciya ce. Kin raba ni da matata mai ƙaunata mai ladabi da biyayya. Kin ɗauko ni ashe kin san kina da wannan shege cutar. Kin san ke ba lafiyayya bace. Abu gashi nan ana wani kyalkyal wallahi na faɗi ki kashe ni mana. Eh wani walwalwal ake ashe shegiyar na ciki.
Kai malam dakata ka ji.
An ki a dakatan.
Ka dakata, kai da in banda abinka ka dube ni daga sama har ƙasa, ni sa'ar auren ka ce. Kana matsiyatinka a haka zaka ganni talleliya da ni ka ce zaka aura?
Yau ina tallan? Wallahi kyalkyal banza ne alƙur'an mun gane yanzu ai.
Ai dama ka sani duk abin da ya fiye arha to bai fiye karko ba. Kuma duk wanda ya hau jirgin kwaɗayi to a tashan wulakanci zai sauka.
Wallahi ni ba kwaɗayi na shiga ba, ni aure na yi sunnan ma'aiki. Ke ce dai kawai dai abu ta gina ba ta shiga ba, ga ki nan walwalwal abu kamar da gaske.
Ina baka umarni ka ɗauki takarda da biro ka rubuta min saki uku ka sake ni, ba na son ƙara zama da kai kuma ba na so in ganka ko da a ƙofar gidana ne.
Hajiya.
Eh, saki ka sake ni.
Ga rabuwa zaki da ni a wannan mara hajiya. Ta kina ci fa likita ce in samu in riƙa ci dan abubuwan da zan samu jikina ya marmari. Yanzu saboda Allah to na sake ki a ina zan je in samu kuma wa zai ce da ni?
Ajiye ka. Har yanzu sai ka koma a daidaita sahunka. Je ka tara ka samu ko wani abinci ko mai kyau wanda zaka ci ya gina maka jiki.
Wallahi tallahi hajiya baki da imani. Kuma wallahi in dai wannan shine halinki, wallahi ba za ki ga annabi ba. Kin ji na ga miki. Alƙur'an malamai sun faɗi.
Ni yanzu ina ce maka ka sake ni, ba zan ƙara zama da kai.
Wallahi ba zan saki ba. Wallahi ba zan saki ba.
To ni na sake ka, dan ina bin ka hankali, na sake ka.
To na dawo. Na dawo, ai mara ce mara zuciya ce ake korata ta tafi. Alƙur'an na dawo. Wallahi na dawo.
Rakai din ba zan iya.
Eh wallahi.
Ni na sake ka.
Ai wallahi ban ke wallahi ban saku ba hajiya.
Dan Allah taho mu sauka, haba dan Allah, duk ya cika mu da kiɗa.
Ke bari in gaya miki gaskiya. Mu ni ba buri na dole a ji kiɗa in an shige shi. Bari in gaya miki gaskiya. Tun 1909 nake a taɓa.
Mu sasanta kun ji sahun mu daidaita. Mu bar gaba kun ji abin da ba za ni ba sam sam.
Mu sasanta kun ji sahun mu daidaita. Mu bar gaba kun ji abin da ba za mu yi ba sam sam. Mu sasanta kun ji sahun mu daidaita. Mu bar gaba kun ji abin da ba za mu yi ba sam sam.
Jikin dutse shi hali na mutum zane. Yau ni ne gobe sai ka ji wancan ne. Mu daddage mu bi gaskiya tilas ne. Kiran da nake kar da mu daina sana'ar mu sam sam.
Mu sasanta kun ji sahun mu daidaita. Mu bar gaba kun ji abin da ba za mu yi ba sam sam.
Mu daina ɗaukar ƙarya mu riƙe gaske. Mu daina haɗa mata da maza a cikin keke. Dan za mu ga ishara wata nan haka nan take. Mu bari tuƙin banza ba za mu yi ba sam sam.
Mu sasanta kun ji sahun mu daidaita. Mu bar gaba kun ji abin da ba za mu yi ba sam sam.
Mu daina sanya kiɗa da yawa a daidaita. Mu daina yin tuƙin banza a daidaita. Kai ni dan taimin daɗi ban dangana tayata. Kaga da ƙyar na sha ai ya fi da ƙyar aka kama ni nima.
Mu sasanta kun ji sahun mu daidaita. Mu bar gaba kun ji abin da ba za mu yi ba sam sam. Mu sasanta kun ji sahun mu daidaita. Mu bar gaba kun ji abin da ba za mu yi ba sam sam. Tsaya malam kaga a nan ni zan sauka. Karatun yanzu ka fara kula da isharar ka. Keke ba gudu kuma babu maza sai in sauka. Kuma in babu kiɗa a ciki ba zan hau ba sam sam. Mu sasanta kun ji sahun mu daidaita. Mu bar gaba kun ji abin da ba za mu yi ba sam sam. Ni ba zan hau ba idan ban ganka da dasta ba. Ko ku idan ba za ka yi goga ta style ba. Ni kuma zan hau ba idan kai ba ƙwaro ne ba. Dan ba zan hau wanda ba zai zama ni fashion ba sam sam. Mu sasanta kun ji sahun mu daidaita. Mu bar gaba kun ji abin da ba za mu yi ba sam sam.
Subhanallah, Allahu ya shirya ki. Allah ya buɗe idan kiki gane hanyar ki. Allah ya buɗe sanin kiki gane mutuncin ki. Domin madara ne in ya zube ba a kwashewa sam sam.
Mu sasanta kun ji sahun mu daidaita. Mu bar gaba kun ji abin da ba za mu yi ba sam sam.
In an shigo cikin adaidaita ba a sa'insa. Ku dan canja muryar ku ku tattausa. Tun ina nesa gashi kun kawo ni kusa. Da kun kai ni gaban goba zan afuwa ba sam sam.
Mu sasanta kun ji sahun mu daidaita. Mu bar gaba kun ji abin da ba za mu yi ba sam sam.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu hajiya. Ya ayyuka, ya gida, ya ofis, ya fama da jama'a?
Alhamdulillah, ya naku aiki?
Alhamdulillah da godiya. Sunana Sha'ibu Idris. Ni ne shugaba na hukumar ƙananan masana'antu da kasuwanci. Ni nake shugabancinta. Bisa irin jagorancin da kike da shi na taimakawa ƙananan matasa da kuma 'yan mata da samari, ganin haka ne ya sa muka taso da ƙafanmu muka zo don mu baki goyon baya 100%
Da kuma miki godiya ga irin yanayin yadda kike ba wa al'ummar wannan jiha ta mu goyon baya da gudunmawa. A gaskiya Hajiya Zainab, mun yaba da irin ƙoƙarin da kike yi 100%. Kuma wannan hukuma ta mu a kodayaushe a shirye take don ta tallafa miki ta kuma baki goyon baya 100%. Hukumar mu ta ƙananan masana'antu da manyan masana'antu hukuma ce wacce ke ta bunƙasa, kuma tana ƙoƙarin ta samu mutane irin ku wanda suke ƙoƙarin haɓaka harkar kasuwanci. Kuma barin matasa ba sana'a yakan zama illa, amma yanayin yadda kika ɗora matasa akan hanyar samun sana'ar yi, wannan abin ya ba gwamnati abin farin ciki. Kuma a dalilin haka gwamnati ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta ga ya kamata ita ma ta baki wani tallafi. Akwai mashina na adaidaita sahu guda 10 wanda muka ce an kawo tallafi wanda aka ce a baki.
To. Kai, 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 kai. Gaskiya alhamdulillah. Alhamdulillah. Na gode kuma da wannan guduma da kuka bani. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan ofis ɗin zai duba mutane wanda suka cancanta, suka san ciwon kansu, suke neman abin da za su rufa kansu asiri, sai a raba musu wannan mashina domin su kare mutuncin kansu.
Godiya muke yi. Godiya muke. A to ai kin ga wannan shine karo na farko da muka zo da ni da sakatariyata ta Kano nan waje wanda ni ban ma san ofisin ba.
A'a wallahi ni ne da godiya. Ni ne da godiya. Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. A'a.
Mun gode Hajiya.
Ba za ku bari kuma.
A'a wallahi
Allah ko?
Kai ka da kana ce abu kuma ina ta magana ka da kai abin nan ba. Me faru ne wai?
Abokina, kai dai bari kawai. Wai yanzu a ce ka faɗin garin nan duk inda zaka zagaya, wai sai dai ka ɗauki mutum ya baka a gurin ₦50, ya ɗau ₦20 ya baka. Ha ba da Allah.
To ai da mai ta rayuwa ka take up and down ce. Yau ka samu, gobe ka rasa, ko baka bane?
Wallahi ni jin ku nake kawai. Dan ni yau wallahi aure take. Washe washe da ni mutum biyu na ɗauka tun fitowa ta, amma ₦3,000 na samu cash.
Allah. A kai kan tawa.
Wallahi jin ku nake kawai.
Aboki ya ne?
A ni jin ku nake. Saboda gabaki ɗaya ku duk bayanan da kuke sun sha bamban da nawa. Babur ɗin nawa ma yanzu haka yana gurin 'yan sanda.
Polisawa?
Wallahi. Eh wallahi.
Kuma wallahi ka san hajjin nan ba ta da mutunci wallahi.
Kai fa ka san halin hajiyar nan.
Abun a komai.
Ake ta.
Ka ce kashi ya haɗe ma.
Wallahi.
Kuma wallahi ga tana ma fa ga tan.
Abokina, ci wannan kawai.
Wallahi ga Ga hajjiyar nan ma wallahi.
ci wannan ko.
Allah ya taimake ki. Ya barka ne. Ya barka ne. An wuni lafiya.
Sannan zuwa jiya na wani. Lafiya. Lafiya.
Ba na so na ji komai daga gare ka. Ba na so na ji wani abu da zai fito daga bakinka. Kafin na baka keke, ban ja maka kunne ba? Wannan dalilin ne yasa ba na son ba wa matashi irin ku babur ina. Na fi so na ba mutum magidanci. Na san inda zai kula da matar shi haka zai kula da babur ina. Amma yawancin ku matasa kuna karɓan babur ne saboda ku nemi abincin da za ku ci, ba don ku rufa wa kanku asiri ba.
Hakuri hajiya. Sha Allahu ba za a
To bari na baka labari. Bari na baka labarin wani abu wanda na san idan ka ji shi kai karan kanka zaka kiyaye, zai kuma amfane ka.
Ok, ba matsala, shiga mu.
Arewa original.
Kome na mata ne in kun samu ku dinga ba su.
Gaskiya unguwar nan ana wahalar samun abin hawa.
San area ce gaba ɗaya ta yi shiru. Ni ma yanzu wani fasinja na kawo na sauƙi, shi yasa na biyo area.
To dan Allah idan muka je za ka kai ni gida, na riga na yi mantuwa, idan na ɗauko sai ka maido ni. In ya so ma muna iya yin canjan lamba.
Babu damuwa, Hajiya.
Hajiya kuma? Kaga na yi maka kala da matan aure ne?
Ai na ga kin yi zubin manyan mata ne irin hajiyoyi.
Kai dai kawai na dai maka kwarjini ne. Bai wuce in zama budurwanka ba.
Kome na mata ne, in an samu a dinga
Ka jira ni. Ina zuwa yanzu dan Allah.
Baby, ke yarinya ki zo mu huta, na ce baby ki zo mu huta, zan baki kuɗi na baki mota, dan na san kin cancanta, zan fuskanta na kasaita, na samu kuɗi yau na huta, har ga gida na ga mota. Yan gayu ku daina karta, na ce gayu a daina karta, in kun ki ji za ku yi sata, dan karta na sa sata, wajen nema ku daina mita, na ce gayu a daina mita, can wasu gayu na mita, wai AY ya san karta, haba gayu ku daina mita.
Yau na tsinci da ni a kana.
AY Fashion, na gode Allah. Kome na mata ne, in kun samu ku dinga ba su gayu. Kome na mata ne, yes, everything belong to women. Kome na mata.
Kai, da alama ko matan nan kamar ta kamu da so.
In kun yi musu ku tambaye shi, gwamna ma na basu. In kun yi musu ku tambaye shi, Minista na basu.
Excuse me?
In kun yi musu.
Irin ku ne masu bibiyar matan mutane har gidajensu ko?
Malam, mene maka?
Me kai min ko? That's right, that's right. Kai, matar da kake waya da ita, kake tunanin karanka ya kama zaki, to mata ta ce, kuma sai na yi maganin ka yau, domin asirin ka ya tono. Look, my friend.
Dan girman Allah kai haƙuri ka rufa mun asiri.
Kuma za ka gane kuskuren ka yau.
Wallahi ba aiki.
Allah ya tona asirinka.
Shut up! Allah ya tona asirinka, kuma wallahi sai na yi maganin ka.
Wallahi, wallahi ba aiki na bane.
Kai.
Haba gida.
Shut up! Kai. Kai. Za ka gane kuskuren ka yau.
Haba Profesa, a matsayinka na mai ilimi bai kamata ka zartar da hukunci ba sai ka ji abin da yake.
Ke. Kin zo gurin da zan saurare ki. Amma yanzu ba lokacin sauraron ki bane, saboda wannan kan sai na yi maganin sa. Za ki koma gida ko kuma sai na faffasa miki kunne? Ye? To shikenan, kar ki koma. Shiga, shiga mu shiga, tuka, tuka mu tafi police station. Shiga ki tuka. Shiga, shiga ciki. Shiga ciki.
Ni kin cuce ni a rayuwata wallahi. Kin lalata min rayuwa, kin sa an zo an tsare ni, an raba ni da aiki na.
Dan Allah dan Annabi kai mana shiru mu ji da ma abin da ke damu mu.
Na ƙi ne miki shiru din, duk baki kika jawo mun ba, ina zaman zamana.
Ka yi sa uwar gidanka ta zo. Da daga nan sai prison.
Yauwa yallaɓai. Dan Allah taimaka min, dan Allah kai haƙuri ka rufa mun asiri. Wallahi ni maraya ne, ni kaɗai ne a wajen mamata wallahi.
Eh, kai maraya ne ko? Ai baka kula da murecinka ba, tunda har kana son matan mutane.
Wallahi ba haka ba.
Ke kuma munafuka, ba don wannan kwartan naki ba, da ke ma a cikin zan saki.
To ai ni ranka ya daɗe, ai gwara a haɗa mu gaba ɗaya. Ai wannan gaskiya ce, dole mu faɗi gaskiya ai. Ni mene?
Ka zo da rashin kunya. Wannan matar ita ta zo belin wannan yaron. Saboda haka ni kuma ba zai yi ba. I can't. I can't. Yes.
Dan Allah ka yi haƙuri, Profesa, dan Allah.
Farfesa, kaga baiwar Allah nan ta haɗa ka da Allah da ya halicce ka, Farfesa.
Dan Allah ku sulhu, ku kawo ƙarshen wannan.
Look, me kaka cikin wannan zancen? Sulhu. Kai police ne, sulhu za ka yi. So ka ƙyale ni ta yin magana.
Ina so ka dubi girmanka na farfesan da ya kura karatu da bincike.
Babban abu ne kuma haka ba ne.
Yes. Yes. Wato malama, tunda Allah ya sa kin gano lagona, kin yadda ni professor ne, na yi karatu, na kuma bincike. So zan yadda zan ba da belin yaronki, za a ba da belin yaronki, zan saka miki shi. Amma akwai reason guda ɗaya. Yes. Ehe. This is my bill. I have bill. Look, take.
Farfesa kenan.
Farfesa, wannan takardar menene?
Wannan bill ne, an ɓata min lokaci, an yi zance da matata, time ɗin da ya kamata in sha shayi ban sha ba, lokacin da ya kamata in zama cool an sani surutu, ba daidai lokacin ba ne. Saboda haka wannan ka'idojin za ki biya. In kin biya na yadda zan ba da dama a saki yaronki. In kuma ba za ki iya biya ba, to babu abin da zai raba ni da yaronki sai alƙali.
Shikenan, na ji, na amince.
Yes, za ki biya?
Eh.
Then that's all right. That's all right. Cheap. Ku da ita. Eh, ku da ita. Yes.
An gama ranka.
Hajiya.
Yanzu za a haɗa mun belin da na yaron da na mashin yake.
Me zai hana?
Duka baki da mu ai ba irinsa ba ne. Mu muna amfani da kula da haƙƙin ɗan adam. Ina fata kin bance ni. Za mu baki beli, kai kwanta da hankalin ki. A'a, don mu baki beli.
Allah kiyaye.
Ofisa, eh.
An gama.
To Allah kiyaye.
Na gode. Na gode. Na gode.
Eh, ka dinga kula, Allah kiyaye. Allah kiyaye. Ya kai.
Yawwa, mun gode, mun gode. Yawwa. Ba ni makulli na, Lawali. Ba ni makullin babur ɗina.
Dan Allah hajiya ki haƙuri.
To, ka gani ko? Irin wannan abun shi yasa ni ba na ba wa matasa babur ina. Na gwammaci na ba mutum magidanci wanda ya san ciwon kansa, ya san zafin dukiya. Amma ku ba abin da ku sani, iyakaci ku je ku yi shaye-shayen ku, ku saka kiɗa, ku ɗauko matan mutane, ba ku san matan waye ba ne. Yanzu wannan cin mutuncin da mai kama Lawali, ba niki yin babur ina.
Wallahi hajiya, ban taɓa aikata haka ba. Wannan karan ma sharrin shaiɗan ne ya shiga. Na yi ta ƙoƙarin na kiyaye zuciyata, amma wallahi.
To ba ni, ba ni na ce. Na ce ka bani. Ba ni mana, Lawali. Shikenan. Yanzu nan gaba idan shedan ya tashi maka huɗu ba, sai ka tsaya ka tantance ka ga ya kamata ka ɗauka ko bai kamata ka ɗauka ba.
Gaskiya ne hajiya.
Kai ka ji fa malam. Lalle abokina ka shafa kanka ruwa.
Hajiya, insha Allah na yi alkawari bi iznillahi, wallahi ba zan ƙara haka ba, kuma zan gyara halina.
Gaskiya ne.
Allah sa da gaske kake yi. Ai ga shaidu nan, ga mutane na a garejin. Ai ga shaidu nan, ga mashin yin. Dan Allah ka sake bari Karota ko police ka.
Ba insha Allah hajiya. Allah ya kiyaye. Lafiya, lafiya hajiya.
Baho kana rawar ɗari a gaban hajiya. Ni da biya ma zan yi. Ni dai wannan
Ni ne da na faffasa mata.
Sai
A ci balas.
A ci balas.
A ci balas. A ci balas.
Ya. Baba babu wani.
A ci balas kawai.
Kowa da kashi a gindinsa.
A jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa da ku, kuma barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci domin karrama wata ɗaya daga cikin matuƙa keke napep wanda a wannan gari ake cewa a daidaita sahu. A ba tare da ɓata lokaci ba, akwai manya-manyan baƙi da suka halarci wannan gagarumin taro domin karrama ɗaya daga cikin wanda suke tuka wannan keke napep. A Akwai mai girma wakilin gwamna Alhaji Lawan Sani T yana daidai wannan waje a wannan lokaci. Mai girma wakilin gwamna, muna maka barka da zuwa. Sannan a gefensa da akwai wakili daga masarauta da aka turo shi, shine mai girma Sani Ƙarami a Tataɓurzan Kano a daidai wannan lokaci. Sannan akwai kuma kwamishina na kasuwanci da cinikayya na wannan jiha, shi ma Alhaji Sani Idris Lilisko, a gafarce ni, Alhaji Sha'aibu Idris Lilisko, shi ma ya halarci wannan waje. Sannan kuma akwai kwamishiniya ta mata, wato Women Affairs, ita ma ta halarci wannan waje. Sannan kuma wacce muka taru a wajen nan domin ita, mai gayya mai aiki, wato Hajiya Zainabu Abu, ita ma ta halarci wannan waje. To a nan muke cewa kowa da kowa, da wanda suka rufo musu baya da waɗanda suka zo wannan gagarumin taro, muna muku barka da zuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba da abin magana ga shugaban ƙungiyar Adaidaita Sahu wanda aka fi sani da Keke Napep. Zan ba shi abin magana domin shi ma zai ce wani abu a daidai wannan lokaci. Kada ku manta, sannan kuma akwai shahararren mawaƙin nan da kuka san shi, wato Adamu Hassan Nagudu, shi ma yana wannan waje, wanda shi zai nishaɗantar da mu a wannan taro mai albarka. Akwai wakili daga ƙasar Inyamurai, wato Chinedu Okafo Igwe, shi ma yana wannan waje. Ba tare da ɓata lokaci ba, da abin da za ka yi ana cewa ka fara da bismillah, domin aikin mai bismillah baya ɓaci. A nan zan yi ƙoƙari zan kirawo Ma'azzam Ibrahim domin ya buɗe mana wannan taro da addu'a. Ma'azzam Ibrahim, bismillah.
Jama'a, sallu ala nabi. Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina.
Yadda muka buɗe wannan taro, Ubangiji Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Amin. Allah ya ba mu ikon tashi lafiya da dukkanin abubuwan da muke son yi, Ubangiji Allah ya ba mu ikon gamawa lafiya.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Akaramakallahu, muna godiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana a hannun Haruna Abdullahi, wato shugaba na 'yan adaidaita sahu da ke wannan jiha.
Allah ya sa ka bani adaidaita guda ɗaya, ciyaman.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kowa ya sani, ni sunana Abdullahi Garba Abdullahi, kuma ni ne shugaban masu adaidaita sahu na wannan jiha tamu. Kan na ce komai, da farko ina miƙa godiyata da manyan mutanen da suka zo wannan taro, kamar mataimakin wakilin mai girma gwamnan jihar nan da kuma kwamishinan mata, da ita ma Allah ya bata dama ta halarci wannan taro na mai ɗimbin albarka. Alhamdulillahi, wannan taro kamar yadda kowa ya sani an yi shi ne ba don komai ba domin a karrama Hajiya Zainab. Hajiya Zainab kowa ya san dai mace ce jajirtacciya wanda Bature yake mata ikirari da cewar "What man can do, woman can do it better." Alhamdulillah, da wannan nake cewa duk wani abu da ya kamata in faɗa na faɗi, ya inda zan tsaya ba kuma na ƙare ba ne. Na gode.
Jama'a, mun ji jawabi daga bakin mai girma shugaba na 'yan adaidaita sahu. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan sake mika abin magana domin shi ma ya ɗan ce wani abu a taƙaice, saboda abubuwan da aka shirya suna da yawa. Mai girma kwamishinan cinikayya da kasuwanci na jihar Kano, Alhaji Sha'ibu Idris Lilisko, Kai ne zaka ce wani abu a daidai wannan lokaci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Manyan baki, da farko zan ce mai girma wakilin gwamna da mai girma wakilin sarkin Kano da kuma shi shugaba na 'yan adaidaita sahu na wannan jihar Kano, kuma ta hulɗar mata ta jihar Kano, ita wacce ake karramawa a wannan dare, da kuma manya-manyan baki da kuka zo, ina muku barka da warhaka. Matsayina na kwamishina na cinikayya na wannan jiha, a gaskiya abinda waɗannan shugabanni suka shirya wa wannan baiwa Allah ya burge ni. Domin wannan shine ya nuna cewa akwai ire-iren matasa da yawa waɗanda waɗannan shugabannin za su iya yaye su a samu ci gaba a wannan jiha tamu. Wannan shine abin da za mu ce a ɓangaren mu na cinikayya na wannan jiha. Salamu alaikum.
To, jawabi kenan daga bakin kwamishina na harkar kasuwanci da cinikayya na wannan jiha tamu. A yanzu zan mika abin magana ga kwamishiniya ta mata a dawalwalar mata, wato wadda aka fi sani da Women Affairs, domin ita ta tofa albarkacin bakinta a wannan dare.
A jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaiki assalam.
Manyan baƙi na high table da maza da mata da waɗanda suka samu halartar wannan taro da aka yi domin karrama a Hajiya Zainab mai adaidaita sahu ta wannan jiha tamu. Muna muku barka da zuwa. Wato ɗan abin da zan tofa kaɗan ne, kamar duk da yawanci jama'ar da ke nan wajen sun tofa albarkacin, sun faɗi abin da nake son faɗa a raina, kaɗan ya rage. Abin da ya rage shine mata, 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 mata iyaye ne mu. Kuma Allah ya kawo mu wani zamani wanda dole ya mace ba za ta zaune ta kwance a gida ba, ko ta dinga yawon maula, ko tana da danginta masu kuɗi ta ta yawon maula, ko kuma a'a wanda suka taso su abokanan arzikinta, a'a barin a'a sana'a fa ba a barin mu a baya mata. Ku duba ku ga ni kaina mace ce, kuma aikin gwamnati nake, kuma ina wakiltar mata, Ministry of Women Affairs. Saboda haka ko baki ilimi ba na zamani, ka gode Allah ka yi ilimi na addini, to me rage kuma neman ɗari da kwabo, musamman mata waɗanda aka bar musu marayu. Ji dai Hajiya Zainab abar koyi ce a wannan jiha tamu, a daidaita sahu NAPEP ɗin nan wanda maza ne kaɗai ke tuƙa shi. To yau ta kawo mana salon bari mata su ma su tuƙa shi, su ɗauki mata 'yan uwansu a cikin wannan adaidaita sahu. Kun ga kamar a da ne, ni kaina ba zancen wai abin nan ba, na tuƙa Hiace mata zalla.
Women Affairs.
Yawwa, saboda haka ba what an ji wannan ice wata eman kando, ni kuma na ce mace mai kamar maza kwari ne babu ko? Yawwa, da saboda haka mata da Allah mu tashi mu hoɓɓasa, duk sana'a sana'a ce, ki sana'ar ki ta halal. Kar ka ce wai a'a wannan maza ne ke yi, a'a wannan a'a. Akwai mata likitoci, akwai mata malamai, akwai mata ke mace mata tuka jirgin helicopter, tuka jirgin sama. Saboda haka ba abin da mata ba za mu yi sai dai kasala da saki ce ba za ki iya yin ta ba, ko shagwaba, ko kuma a kin riga kin zuciya ki ta mutu. Saboda haka ina kira ga mata da Allah a zage, a zage damtse. What a man can do, a woman can do even better. Na gode, assalamu alaikum.
A jama'a, jawabi kenan muka ji daga bakin kwamishiniya ta mata, wato Women Affairs da ke jihar nan, wato Hajiya Saratu Gidado. A zan yi amfani da wannan dama domin in kira mai gayya mai aiki a daidai wannan lokaci domin ta ba mu ɗan takaitaccen tarihinta da har ya aka yi mata ma fara tunanin wannan sana'a tata ta tuka keke napep wanda muka fi sani da adaidaita sahu a wannan jiha tamu. A Hajiya Zainabu, 'yan kallo ko kuma mahalarta wannan taro suna so su ji kaɗan daga cikin tarihinki na wannan. Hajiya Zainabu, sai ki fito nan gaba domin su ma su ganki sosai a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina farin ciki wannan taro da aka yi a wajen nan, kuma wannan rana ita ce ranar farin ciki a gare ni wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ina miƙa godiya na ga Allah Subhanahu wata'ala wanda shi ne ya zama mun tsani na zuwa wannan matsayi da nake ciki a yanzu. Ina ƙara gode wa Allah Subhanahu wata'ala da ya zama tsani na kasancewar rayuwana da ta zama haka. Da wannan nake so na ɗan gabatar muku da tarihin rayuwata. Kasancewan ya aka yi na fara wannan harka ta adaidaita sahu. Kowace mace tana da gata, tana da kuma daraja. Da farko na kasance ni marainiya ce. Bayan na rabu da mijina, na gama idda. Sai na yi tunanin me zan yi wa kaina domin rufa wa kaina asiri. Sai na fara sana'an wankin mota.
Zainabu. Zainabu, Alhaji ne yake magana.
Sannu dai. Lafiya?
Lafiya kalau, ya aikin?
Lafiya ne.
Daman Wata buƙata ce ta Alhaji.
Kina ƙoƙari ko sosai.
Ya ce na shaida miki. In dai kin aminta da ƙudurinsa, to a shirye yake don ya ninka miki albashinki na wata 3 kawai saboda bukatarsa.
Kwarai kuwa.
Albashin da ake baki a wajen nan na wata ɗaya, to shi zai ninka miki na wata 3 a bukatarsa ta minti 10. Ko Alhaji?
Wannan haka yake.
Ban gane ba.
Zainabu Abu, duk ran da na san sa ki a ido na, to kawai sai in ji zuciyata tana taraya min wani abu mai muhimmanci a zuciyata.
Allah ya tabbatar.
Amin. Amin. Amin.
Sana'a fa nake yi ni. Kuma sana'an nan da ita nake kare mutuncin kaina. Kawai sana'a ne na fito yi, ba wani abu.
Ai Hajiya, ci gaba ne. So ake daga nan Kano ki koma Abuja. Dan akwai wani filin sa ya ce nan ma zai buɗe ki zama manaja. Kina samun ci gaba, ai mun samu ci gaba Hajiya. Ki aminta da wannan kudirin mu samu ci gaba.
A wajena ba mutunci ba ne.
Kin ga wannan ba komai ba ne. Shi talauci yana da matsala. Ki yadda da ni ko da su ɗaya ne.
Za ki sha mamakin kuɗin da za ki samu.
Ni na yadda da kai? Ni na yadda da kai kana magana iskanci kenan?
Wa ya zo miki da maganar iskanci? Iskanci ya a gidan giya ake yi sa. Wannan maganar yadda ce da aminci.
Kaga da Allah malam saurara mun, ni ba yar iska ba ne, kana ji ko? Kuma ba na fito iskanci ba ne. Wani irin magana ne wannan?
Ba ta guri.
Wani irin ba ta haƙuri? Ji wani magana a nan wajen fa. Ji wani magana da wayannan suke yi.
Za mu dawo, ni zan dawo.
Ai in kika aminta da shi, ni kaina zan samu alheri. Ya kamata ki duba wannan abin, Hajiya.
Na gina aminta, na gina aminta. Ka sa babban riga kamar mutumin arziki. Har kana cewa na aminta, na aminta da shi, kai karan kanka za ka samu alkhairi. Ka mutu baka samu ba. In dai akan wannan sana'ar da nake ne don na karewa kaina mutunci za ku zo ku gaya mu wannan magana. Wallahi na gwammaci na bar sana'a.
Ina za ki je?
Nawa ne?
To me za ki bara? Ya haƙuri da Allah, zan ɗan amsa waya saboda an hana mu tuƙin nan. Hello? Abokina? Eh, haka ne gaskiya. Eh to kwana biyu ne dai hayar gaskiya ta ɗan yi nauyi, amma kuma daga jiya zuwa yau alhamdulillah wallahi. Dan kaga jiya har 3,500 na samu, yau kuma yanzu Allah ya taimake ni wallahi da yau ka gani na haɗa 5,000 5,000. Eh, in dai sun baka shi a 1,000 tunda ba facis ba ne yayi ba takurawa. A'a to dama insha Allah tunda yanzu kaga da wannan abin na sai fili na fa, kuma yanzu ga maganar lefe na ina ciki, dan abubuwa kaɗan ne ya rage mun ƙarasa haɗawa. To shikenan, ka jira ni a wajen, insha Allah ina aje fasinjan nan zan zo in same ka a gurin, sai mu je mu kai musu kuɗin su. To na gode. Yauwa shikenan. Hajiya, nawa zaki bayar? Hajiya.
Na'am.
Kika ce in kai ki ka buga.
Eh, nawa ne?
Ki bayar 350.
Wallahi ba ni da 350.
To me za ki bayar, Hajiya?
150 zan bayar.
Ki dai bayar 200, Hajiya.
Na fatan sauran mata za su yi koyi da abin da na yi wa rayuwata. Kowace mace a duk inda take sana'anta za ta iya kare mutuncin kanta. Domin shi mutunci mutum yake mawa kanshi, wani bai mawa wani. Da wannan ne nake so na sake mika godiya ta. Na gode, na gode, na gode.
Alhamdulillah, wannan jajircewa irin taki, Hajiya Zainab, jajircewa ce wadda kowa zai yi alfahari da ita. Da ƙarshe mu ne maki fatan alheri, kuma wannan karramawa ni ne zan baki karrama nan da kaina.
Alheri kuma ina miki fatan alheri. Allah ya taimaka.
Sannu 'yar adaidaita, kin zama uwar gayya, tambura da baitin girma gare ki zanyowa.
Sannu 'yar adaidaita, kin zama uwar gayya, tambura na alfarma gunki mun yi doka. Sannu 'yar adaidaita, kin zama uwar gayya, tambura na alfarma gunki mun yi doka.
Banda sannadi na rago ba za a san maraya ba.
Gaida 'yar adaidaita.
Wanda ya yi gadon arziki ba zai yi rowa ba.
Gaida 'yar adaidaita.
Duk gudu da jaki ba za ya kai ya doki ba.
Ƙungiyar adaidaita.
Yin sai ta sigewa karsana ba za ta yi ba.
Sannu 'yar adaidaita, kin zama uwar gayya, tambura na alfarma gunki mun yi doka.
Kallabi tsakanin rauna na zo na duba.
Gaida 'yar adaidaita.
Mace mai kama da maza, lafazi da tausa.
Gaida 'yar adaidaita.
Kai ya ƙyale nauyi wuya ya zo ya ɗauke ya.
Ƙungiyar adaidaita.
Uwa ga 'yan adaidaita, babba dole sai babba.
Sannu 'yar adaidaita, kin zama uwar gayya, tambura na alfarma gunki mun yi doka.
He taimako da alfarma sun ka sake kai zarce.
Gaida 'yar adaidaita.
To ki karɓi lambar girma gare ki riba ce.
Gaida 'yar adaidaita.
Shi tsaki cikin tsakuwa dole ne a bambance.
Ƙungiyar adaidaita.
Uwa mai ba ɗiya mama wacce ba ta yin gaba.
Sannu 'yar adaidaita, kin zama uwar gayya, tambura na alfarma gunki mun yi doka.
Allah karɓa.
Barau?
Abu.
Barau, bara kake yi? Dan Allah, dan Annabi malam. Na soyayya ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan wani abu na maka malam, ka sanar da ni mana. Ka sanar da ni dan Allah.
Kinga, ni fa babu abin da kika yi min, kiji na gaya miki. Kawai dai kaddara ce ta zo, na kuma riga na furta kalmar nan ta saki. Saboda haka yi haƙuri, Abu.
Malam, ban cancanci haka a wajen ka ba. Malam, kar ka mun wannan sakayen, dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Allah malam. Barau, bara kake yi? Barau, ko na baka kuɗin nan, me za ka yi da shi? Me za ka yi da kuɗin nan na baka, Barau?
Abinci zan ci. Abinci zan ci, Hajiya.
Ba zai zauna a hannunka ba, tun da rariyan hannu gare ka.
Yanzu rariyar ta daɗi. Allah ya ɗinki a basa yanzu, Hajiya. Allah ya karɓa. Abu, Allah ya ji kan uwa da Abu, Allah ya saka miki da alheri. Na gode, Abu. Na gode, Abu. Abu, Allah ya sauke ki lafiya.
Wannan haka yake, da mai kama ake yin kota. Hausawa suka ce mai kamar zuwa kan aika. Jibiri nan nagin katafaren kamfanin shirya fina-finan Hausan nan, wato TJ Multipurpose Concept, ya zo muku da wani sabon al'amari ta fuskar ƙayata bikin gimbiya ta ɗara sarauniya. TJ Multipurpose Concept ya shirya tsab don samar muku da ɗakunan tarurruka, biki ko suna ko wata buƙata ta musamman. Ba iya nan suka tsaya ba, sukan samar da kayan ƙawata gurin biki don jin daɗin angwaye da amare. Kama daga adon ɗakin taron, abincin biki irin na alfarma. Baya da haka, TJ Multipurpose Concept sukan yin ƙayatattun waƙoƙin biki mai ɗauke da sunayen ango da amarya, abokai, ƙawaye da sauran dangi daga bakin kowane irin mawaƙi ko mawaƙiyar da kuke buƙata. TJ Multipurpose Concept suna da wurin kwalliya, amarya ki zama ziƙeƙiyar zaibar da ta ɗara zinariya haske. Kwalliyar amare kama daga irin su kitso, gyaran jiki, ƙunshi, dilka da halawa, game da kayan fitar bikin angwaye da amare. Kama daga ankon 'yan matan amarya da abokanan ango, duka a TJ Multipurpose Concept. Hatta ɓangaren kalandun aure, memo, key holder, jakunkuna, game da suturu masu ɗauke da hoton ango da amarya. Bugu da ƙari, TJ Multipurpose Concept suna da kyamarori don ɗaukar hoto ko video coverage, kayan sauti game da manyan fitilu don ƙawata kowane irin taro. TJ Multipurpose Concept.
Concept suna nan a Sky Memorial Complex, daura da bankin Unity, akan titin Gidan Zu da ke Kano. Ko ka tuntuɓe mu akan namban waya kai tsaye 08104200200 ko kuma 07069641208 ko kuma 08035777104. Kai dai tuna da sunan kamfanin TJ Multipurpose Concept, ruwa baka da maki.
Sanni